Fitaccen mawaƙin siyasar nan a Najeriya, Dauda Adamu Abdullahi Kahutu, wadda aka fi sani da Ra Ra Ra, ya fito ya caccaki gwamnan babban bankin Najeriya wato Godwin Emefiele kan dokokin da ya fito da su na canza fasalin takardun naira da kuma wa'adin da ya saka na daina amfani da tsofaffin takardun kuɗi na naira 1,000 da 500 da kuma naira 200. A cewar mawaƙin dai, wanda ya kalli lamarin da idanu na siyasa, gwamnan babban bankin na ƙasa ya fito da wannan tsirfa irin wannan lokaci da ake tunkarar babban zaɓe na ƙasa ne don kawo wa jam'iyyar APC cikas na cin zaɓe da kuma zagon ƙasa ga ɗan takararta na shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu. Domin kamar yadda mawaƙin ya bayyana a cikin wata hirar da ya yi da kafar watsa labaran nan ta intanet wato DW Hausa, akwai wata makarkashiya da mugun nufi a cikin wannan lamari na sauya fasalin kuɗaɗen da kai tsaye ake so a yi amfani da shi wajen yakan nasarar da aka hango Tinubu zai samu ne, wadda kuma shi gwamnan babban bankin baya so ya ga hakan ta tabbata saboda kabilanci da kuma bangaranci da ke na kurkusarsa a zuci. Tunda ai kamar da yadda Ra Ra Ran ya nunar, tun da shi Godwin Emefiele ya fito takarar shugabancin ƙasa kuma Tinubun ya kayar da shi, daga nan ya ɗauki karan tsanar duniya ya ɗora masa, wadda kuma wannan ta sa yake dukkan mai yiwuwa tare da amfani da duk damar da yake da ita wajen yi wa Tinubun bita da kulluwar da kuma wannan ma yana daga ciki. Dangane da wa'adin kwanaki 10 da aka ce an ƙara na canza tsofaffin kuɗaɗe kuwa, Rararan kwafa ya yi tare da tsaki yana mai cewa:
Yi magana an zo an ce a ƙara lokaci, an ce an ƙara kwana 10, kwana 10 banza, me zamu ita? Ana maka magana yanzu a wannan gabar da ake ciki muna tunkarar zaɓe.
Ya batun sayan ƙuri'un da ake ƙoƙari a doɗe?
Ai me ake cewa, wanda ba shi da ƙuri'a shine zai sai ƙuri'a, wanda bai da ƙuri'a a hannu shi zai sai ƙuri'a. Bola Tinubu da yake da ƙuri'u a hannu, mutumin da yake jihohi wajen 27 ko 30 suna hannun shi, mutanen shi ne kuma sun yadda sun gamsu za su zaɓe shi, ina kuma magana sayan ƙuri'a? Ai ƙuri'a ya saye ta da mutuncin shi da darajar shi da manufofin shi na taimakawa mutane da gina mutane.
Bayanai suna nuna cewa kana zargin gwamnan babban bankin Najeriya CBN da kamar a iya cewa yin wasu dabaru na kawo muku tangarɗa wurin cin zaɓe. Da wace hujja ka dogara?
To gaskiya wannan ai duk wanda yake cikin wannan system ɗin ko kuma yake cikin wannan hidimar ta siyasa, to ya san me ake nufi da siyasa. Saboda haka gwamnan banki ko dai yana zagon ƙasa ko kuma akwai abin da yake nufi a zuciyar shi. Wala Allah da shi da masu goyon bayan shi a wannan gaba, ina ganin idan sun yi ma wannan rashin adalci ne za su yi ma jami'ar APC, amma idan ma sun yi kansu za su ma, saboda ana ta cewa APC, APC, APC abu ne duk wani ɗan jam'iyya ba zai ji daɗi ba. Kuma ne ake cewa canjin kuɗi ne aka ce za a yi canjin kuɗin nan, duk duniya ana canjin kuɗi yadda muke jin labari, ko ina in an canza kuɗi ana bari waɗanda suke hannu su ƙare, ba wai za a ce an ba da wa'adi ba. In ma za a ba da wa'adi, za a ba da wa'adi mai tsawo. A duk duniya ana canza kuɗi, amma wannan kamar mugunta ce ake so a sa a cikin hidimar ko wani abu. To ina ganin idan gwamnan banki zai ma mutanen APC mugunta, ina kawo kan shi yama, tunda bakin gwargwado wannan jam'iyya ko kuma wannan gwamnati ta taimake shi. Idan ma kuma wasu ne suke zuga shi ake haɗa baki da wasu don a ma Bola Ahmed Tinubu zagon ƙasa, to wannan sun makara, saboda an ce rashin jini rashin tsagawa. Muddin Bola Ahmed Tinubu ya kai ranar zaɓe, to in Allah da shi ne shugaban ƙasa a Najeriya.
Gwamna Emefiele na CBN yana magana akan cewa wannan aiki ne da ya kamata dama a yi shekaru, wato duk shekara 5, amma an yi wurin shekaru 19 ba a yi ba. Anya bai kamata ku dan basa ya aikinsa ba, ya sauke nauyin da ke kan
To yanzu nan in ba renin hankali ba, renin hankali ne ma. Duk wannan magana da yake ma, in ba renin hankali ba, shi ya ce ya kamata duk shekara 5, shi da ya hau shekara shi nawa bai kawo wannan abun ba sai yanzu. Babu wannan abun da yake yi, ko sabotage ne ko sa shi aka yi ko wata makarƙashiya. To duk makarƙashiyar da ake da in dai akan Bola Ahmed Tinubu ne, muddin na gaya maka in dai Allah ya kai shi ranar zaɓe shine shugaban ƙasa. Babu, ni ina faɗa ina ƙara faɗa, ba wani mutum wanda zai ba mu tsoro akan maganar takarar Tinubu. Ba wani mutum wanda zai ba mu, me aka ce, ba wai yake tsammanin zai ba da ciwon kai. Maganar Bola Ahmed Tinubu ba maganar kuɗi ba ce. Mutum ne wanda ya gina rayuwar shi a taimakon mutane, a gina mutane. Saboda haka ya yi gini, me aka ce, wanda ya biki da yawa, to duk ran da bikin shi ya zo yana tsammanin masu mai da biki. Kuma gashi nan mutane da yawa suna ta bakin ƙoƙari gurin yadda zai su mai musu da bikinsa.
Saboda haka wannan da ake magana, duk wani abu da zai je ya dawo, mutum ya iya abin da yake ganin zai yi. Amma dai idan ma gwamnan banki ya ce wannan kuɗi ba za a ƙara wa'adi ba, an ce wai an ba da wata 3. A wata 3 nan an zo an yi magana, an zo an ce a ƙara lokaci, an ce an ƙara kwana 10. Kwana 10 banza, me zamu ita? Ana maka magana yanzu a wannan gabar da ake ciki, muna tunkarar zaɓe.
Me yasa ku kuke jin tsoron haka?
Ai abin da nake gaya maka magana ce guda ɗaya. Yanzu nake maka magana kuɗi, ba magana kuɗi ba ce. Magana yin Bola Ahmed Tinubu ba magana kuɗi ba ce. Mutanen da Bola Ahmed Tinubu ya taimakawa, ya gina su, ko kuma ya gina masu gidajensu, ko kuma ya yi wani abu wanda zai taimaki yanki mai aikata masu gidansu. Saboda haka mutanen da suke jiran su rama masa biki na irin wannan suna da yawa. Ba magana kuɗi ba ce, magana ce ta siyasa. Bola Ahmed Tinubu ya gina 'yan siyasa, yana da mu'amala da mai kyau da 'yan siyasa. Ba wani abu da zai hana shi zama shugaban ƙasan Allah ya kashe ranar zaɓe. Duk makarkashiyar da za a yi kai ya zama ɗan takara an yi, amma da yake Allah ya so ya Allah shi, dole sai da ya zama ɗan takara. To tun da bai zama ɗan takara, kawai ai haƙuri da wanda yake so da wanda baya so, kawai da masu rungumi kaddara a matsayin su rungume shi a matsayin shugaban ƙasar su. Wannan shine shugaban ƙasa a Najeriya insha Allah, Malam Bola Ahmed Tinubu. Shi kuma za a rantsar muna nan da kai, dan wata ran za mu firar da yana ga in baka manta mun yi firar da kai kafin ya zama ɗan takara. Na zo ina faɗi na ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kamata ya makan shi adalci, ya ma arewa adalci, kuma mu ma ya mana adalci, saboda Bola Ahmed Tinubu ya taimake shi. To idan bai taimaki Bola Ahmed Tinubu, to kai ya yaƙe shi. A wancan karan da muka fira da kai haka na faɗa, na ce kuma na faɗa wannan, ni ina mai aikata muna cikin waɗanda muka gode, muka ji daɗin taimakon da Bola Ahmed Tinubu ya ba wa Buhari a wancan gabar. Saboda yanzu idan muna so wannan zumuncin namu ya ɗore, ko kuma mai ake cewa alaƙar nan tamu mai ake cewa Allah ya yarda da ita, to ya kamata mutumin nan in ma ba za a taimake shi ba, kada ya yaƙe shi. Da yake Allah ya so ya Allah shi, Bola Ahmed Tinubu duk inda za a taɗiye shi a taɗiye shi, an taɗiye, amma sai da ya kawo. Saboda haka maganar shugaban ƙasar mu haka za a yi insha Allah.
To Aji Dauda, wani zai iya cewa duk abin da shugaban babban bankin Najeriya yake, kamar sauya fasalin nan na naira, baya yin su sai da wato sahalewa da amincewar shugaba Muhammadu Buhari. Shin kana ganin shugaba Muhammadu Buhari shi ma yana cikin masu wannan laifi kenan, ko kuwa abin yake?
Ya wannan in ya mai aika cewa in dai shugaban ƙasa ya shiga cikin wannan abin da shi aka yi, to kuskure ne. Ya tafka babban kuskure, saboda masoyan shi waɗanda ba wai ana magana Tinubu bane. Tinubu ba yadda za a yi da shi. Ka daina ganin wai ina magana Asiwaju, to ina magana akan shi, mu muna magana jam'iyyar mu ne. Amma mutanen da suka zaɓi shugaban ƙasa, da wanda yake jam'iyyar kaza, da wanda yake jam'iyyar kaza, da waɗanda suka zaɓe shi, su suke kukan ba sa buƙatar wannan abin. Ya kamata a duba nauyin mutum nawa ne suke so, mutum nawa ne ba sa so. Duk inda ake wannan haka ake dubawa, tunda demokuraɗiyya ake yi. Majalisa sun fito sun ce ba su yadda ba, dattijai sun ce ba su yadda ba, talakawan da ake mulka sun ce ba su yadda ba. To wannan mulki ne, mulkin soja ne wannan? Ba zai yiwu ba. In akwai shugaban ƙasa a cikin wannan, to shugaban ƙasa ya kuskure, ya kamata ya janye kuskuren shi da wuri, saboda me aka ce abu ne wanda zai affecting ba wai iya shi kadai ba, har da mutanen da ke tare da su. Saboda kawai irin su mu ɗin nan kullun yanzu idan mun fita muna wage wage muke yi, kullum muna wage wage, ana mata dan kira, ka gane, APC APC. To mu muna gode ma Ubangiji tunda Allah ya ba mu dan takara dan siyasa wanda ya gina mutane kuma ya taimaki mutane, ko mun tabbatar da insha Allahu duk yadda za a je a dawo ƙuri'a shi ba za ta samu wani tasgaro ba, zai zama shugaban ƙasa. Kuma idan gwamnan banki ma ya ce bai yadda ba, to jama'a su yi haƙuri su ajiye kuɗin su. Shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu yana ci, kuɗin ku za su dawo su ci gaba da aiki. Kowa ya haƙuri, in ma an ce ba za a ƙara lokaci ba, wannan kwana 10 da suka ce, to da Allah mutum ya haƙuri ya kakkaɓe kuɗin shi, nan da wata 4 ne ya dawo ya ci gaba da amfani da kuɗin shi. Saboda na san Bola Ahmed Tinubu ba zai bar wannan a cutar da talakawa da kuɗinsu a hannunsu, mai 200 biyu, mai 100, mai 10,000, mai 20, a ce an durƙusar da su, an ce kuɗinsu ba su aiki suna takarda. Wannan ba mai aikata ba daidai bane, magana ta gaskiya kenan.
Wannan shine karan farko da aka ga wani fitaccen mutum a tafiyar Bola Ahmed Tinubu da ya fito ya nuna ya yi zargin CBN wato da kawo naƙasu ga tafiyar Bola Ahmed Tinubu. Me ya baka ƙwarin gwiwar fitowa da wannan zargi?
A ƙwarin gwiwa, ni ka san mai aikata komai abin da nake yi na ƙasa nake ma, ni talakawa nake bi, duk ra'ayin talaka shi Nike bi. Abin da ya sa muka yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan. Yanzu ko idan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ce zai biya mu talaka baya, ka gani ban ji daɗi ba. Babu mai aikata, babu wani layi da zan bi mai aikata bayan layin yan uwana talakawa. Saboda idan gwamnan banki shi mai arziki ne ko mai rufin asiri ne, idan an duba an ce akwai wanda ya tara kuɗi ko akwai wanda ya aje kuɗi, sai ka duba kuma su waye suke neman kuɗin da wahala. Wancan mai 10,000, mai 100,000, mai aika na kasa, Allah ma ba zai bari ba. Ai wannan harkar mai aikata, duk wanda ya shiga cikin wannan harkar, kowane ne shi, wallahi tallahi Allah ba zai bashi ba. Abu ne wanda duk duniya ana yi, an yarda a yi.
To amma
In an ce ana buƙatar wani
Dama ni abin da nake cewa, ya batun sayan ƙuri'un da ake ƙoƙari a doɗe.
Ai me ake cewa, wanda ba shi da ƙuri'a shine zai sai ƙuri'a. Wanda bai da ƙuri'a a hannu shi zai sai ƙuri'a. Bola Tinubu da yake da ƙuri'u a hannu, mutumin da yake jihohi wajen 27 ko 30 suna hannun shi, mutanen shi ne kuma sun yadda sun gamsu za su zaɓe shi. Ina kuma magana sayan ƙuri'a? Ai ƙuri'a ya saye ta da mutuncin shi, da darajar shi, da manufofin shi na taimakawa mutane da gina mutane da kuma abubuwan da ya aka gani. Ina magana sayan ƙuri'a? Ai ba wata magana sayan ƙuri'a kuma. Ai ƙuri'a ta riga ta sau a gurin mutane, sun yadda sun gamsu Bola Tinubu ya shiga zuciyarsu, za su zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa tare da shi da Kashim Shettima. Saboda haka magana wani sayan ƙuri'a, wanda zai sai ƙuri'a shi aka daƙile. Mu muna magana akan talakawa ba sa buƙatar wannan abun. Ba wai muna magana wai za mu ba mutane kuɗi ba. Duk wanda ya zaɓi Tinubu ba magana mace ta kuɗi. Saboda haka mai aikata Tinubu ya taimake shi, ba magana kuɗi ke ba. In zai taimake ka, zai taimake ka for life ne, ba ya baka wani abu wai ka ci abinci ba. Shi abin da Asiwaju yake yi kenan, zai taimake ka for life, kai ma ka taimaki wani. A haka haka ya gina mutanen da su za su zaɓe shi yanzu. Ba wai magana kuɗi ba ne, ko da kuɗi ko ba kuɗi, shi dai wannan Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙasa insha Allah. Masoyan Buhari sun yi gungu akan wannan gabobin, suna faɗin ba sa buƙatar wannan canjin kuɗin. Mu yi magana canjin kuɗin nan, magana ce ta kar a ce ni, kar a ce wani, kar a ce wani. Ka gane mutanen da suke da naira 10,000 ita kenan masa, ya kai gurin sayan masara ko dawa an ce ba za a saya ba, zai kashe kanshi ne? Wani da ƙyar ya je ya kwadugo ya tara kuɗin shi, wani abin mai aikata wani abin zai sayar. Idan an je kuɗin da za a bashi zai ce shi ba zai karɓa ba, zai nika dawa ya ci ne haka. Ya kamata mu abin da za mu duba, mu duba mu fitar mutanen mu. Duk abin da shugaban ƙasa zai yi, riƙa duba su waye suka zaɓe shi. Wanda suka zaɓe shi nan, ina ganin mai aikata su ne yanzu suke cewa ba sa buƙatar abin da ake so a yi yanzu. Idan gwamnan banki ya kawo abu ba daidai ba, dole ne a soke shi. Wannan abun ba sa so karin mai aikata kada a yi canjin kuɗin nan. Idan ma za a yi, a bari a hankali a hankali waɗannan kuɗin su sabbin kuɗin su shiga, saboda ba za a ce lokaci ɗaya za a waye ba. Duk wannan abin da aka yi shekara 8 muka yi ba mu yi wannan abubuwan ba. Ya kamata a ce duk in za mu yi wannan abin, a ce mun shigo da shi a shekara 8 ɗin nan. Duk abin da za a yi za a yi, in ma wani za a kama a kama, in ma wani tarko ne a yi tarkon. Amma sai yanzu da aka zo ana maganar siyasa, mu za mu ɗauki wannan a matsayin sabotage, mu da muke ƙaunar Bola Ahmed Tinubu ko kuma muke tallata Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka ni ina zargin gwamnan banki da yana mana sabotage na maganar APC kada ta ci zaɓe a Najeriya.
To
To ina masa albishir da ya zauna ya huta, kai ba kai bata maka lokaci. Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙasar Najeriya insha Allahu 2023. Kada ma ya wanta da hankali shi, in dai dan haka zai yi to kawai ya ce ya janye wannan. Kuma ni ina ba mutane ƙarfin gwiwa na lallai lallai idan Allah ya kai mu Bola Tinubu ya ci, sati 2 sati 3 kuɗin ku da suke ɗin nan wanda ake cewa ba za a karɓa ba, to za a ci gaba da karɓar su. Duk ma abin da mutum zai yi ya yi. Allah ya riga ya ikon shi akan wannan bawan Allah wanda Allah ya kawo mana matsayin shugaban ƙasa mai jiran gado. Duk mutane sun yarda sun gamsu shi za su zaɓa. APC nan tunda Allah ya sa ya zama ɗan takara, to kawai kowa jira yake ran da zai masa mai masa biki. Ba magana kuɗi yake ba, ana magana wai za a
To amma na san Dauda Kahutu Rarara, idan Allah ya raya mu ranar zaɓen nan ko bayan an fitar da sakamakon zaɓe, wasu za su sanya wannan tattaunawa ta mu suna ganin ka suna gani na, ko dai ai dariya ko kuma.
ko kuma muna tasu ba. Ai lokacin ni zan fara kiran kan Allah yadda. Zan gaya maka to ga shugaban ƙasa fa za a rantsar da shi insha Allahu nan da ƴan kwanaki. Bayan ya ci zaɓe insha Allahu. Ni na gaya maka dai, ni na maka ina da yaƙini. Yaƙinin nawa shi na mutane. Mutanen da duk wani ɗan APC ya gamsu zai yi Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka yan PDP ma da yawan su Tinubu suke yi. Kila suna bin PDP ne don su samu abinci. Ka gane?
Saboda haka to kar ka me aka kar wani yaudari kanshi akan wai zai iya hana Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban kasa, ko zai yi wani sabotage, ko zai yi wani nuku-nuku, ko ma wane ne shi, wallahi ba zai me aka ba zai canza abin da Allah ya ne yayi ba. Malam Bola Ahmed Tinubu Allah ya riga ya bashi kasan nan, to ba wanda ya isa ya canza ya ce ba shi ba. Saboda haka da wani me aka cewa da a canza kuɗi da ka a canza kuɗi, shine dai shine shugaban ƙasa mai zuwa insha Allahu. Muna fatan Allah idan ya bashi, Allah ya taya shi riko, ko kuma ce Allah ya taya mu riko, Allah ya ƙara taimakon mu. Wannan ai bakin ciki za a mun. Na kawo shugaban ƙasa ya gama, na ƙara kawo wani kuma za a ce za a zo a canza mai aikata, wayan kawo wani saboda a ce wai kaza kaza kaza. Mutane yan jam'iyya da mutane yan jam'iyyar wani ɓangaren ma wanda suke ƙaunar Tinubu, kada hankalinku ya tashi, ku kwantar da hankalinku. Ranar zaɓe dangwalawa kawai za ku yi. APC ce ku dangwala, Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa insha Allahu. Rantsuwa muke jira. Kar ku yi ɗar in dai magana wai canjin kuɗi ne, wata 3 nan ko 4, duk ma wanda ya bar kuɗin shi a gida ya dawo da su, za a ci gaba da karɓa. Bola Ahmed Tinubu zai cire gwamnan banki ya sa wanda za ya me aka cewa a ci gaba da karɓar waɗannan kuɗin, mu ga shi gwamnan banki mai zuwa lokacin. Abu na me aka cewa abu na lokaci.
To Dauda Kahutu
Dan an ƙyale ka, ga magana gudaji, muna ta magana akan wannan magana, me aka cewa magana gudaji. Wannan magana kawai me ana magana kai kaga mu zo mun yi zanga zanga ba muna akan wannan maganar me aka sa lambobin kuɗin. Ai ba haka ai.
Ba ka fargabar a yi zargin cewa shi Bola Ahmed Tinubu ne turo ka ka zo ka fara magana irin wannan haka, shi kuma yayin da shi kuma ke nuna cewa bai wannan abun ko gezau?
A'a, wallahi talani ba. Ai ka san problem ɗina, ai me aka cewa kai a cikin yan jarida idan akwai wanda ya san ni ciki da baina, kana ɗaya daga ciki. Ba me aka cewa ba wani wanda ya sai sani ya ce in zo in yi kaza. Ni ina yin aunawa in duba ina ne nike ganin zai iya taimakon talaka ko kuma zai iya taimakon al'umma. Ni abin da na fi iyawa kenan. Mun yi fiye da kai, na ce maka ba abin da na fi so a duniya ne in ga ina kyauta, ba abin da na fi so a duniya in ga na faranta ma wani. Ni shine wannan. Duk maganar da muke yi, ai ban yi magana ba. An zo ana magana kuɗi kuɗi kuɗi, gonan banki akwai kuɗi mai aikata tiriliyan 80 da wani abu, ai ban yi magana ba. Amma wannan abin direct talakawa ya taɓa, masu yan ƙaramin jari. Yanzu mai aikata in je gida sai a ce ina mai aikata za a samu kuɗi ina ne kaza kaza kaza, sai na kari mun na ce aje a canza musu. Ni abin da nake ji kenan, abin da ke taɓa zuciyata ka taɓa talaka shine rigima ta. A nan kai magana duk yanda muke da Buhari, na ce Buhari in dai da shi aka yi wannan abun, mai aikata Buhari bai daidai ba, kuma ya yi kuskure, dole mu faɗa in Buhari ya kuskure, kuskure ne wannan magana canjin kuɗi. Duk in dai ana yi ne don Bola Ahmed Tinubu, kada a wahal da kai, shugaban ƙasa ne insha Allah.
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu, sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rond Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a Ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.